Rama. To da su ɗin da suke cewa a rama da wanda ke waje yana cewa a yaƙe su, hukuncin su wurin Allah duk ɗaya ne, duk masu kisa ne. Ko gwamnati Allah bai ba ta iko ta kashe mutum da bai ji bai gani ba. Ya ishe ku hujja, ka yi tunani domin nan gaba ka kare kanka ranar tashin kiyama da hushin Allah. Me ya faru a Tudun Biri? Jirgi ne, drone, ya ga mutane suna buki, ya jefa musu bom suka watse, ya sake jefa na biyu. Sai aka gane an yi kuskure. Kuskuren ba wai jefa bom ɗin ba, kuskuren an yi kuskure wurin wanda ya samu ne. Target ɗin shine kuskuren. Ko kwanan nan Daily Trust ta buga a Maiduguri, kwanan nan Maiduguri an kashe mutane, ko ba kashe ba? Shekaran jiya ko? Masu sana'an kifi aka kashe su. Ina su ma an kore su daga Benue da shanunsu, suna loading shanu kan trailer. Air Force ya kashe su a nan Nasarawa. Sai yau ina cikin karatu abin nan jaridu, sai ga wannan maganan da shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ni da kaina ya gaya mu, sai ga shi ya faɗa a cikin jarida ma an buga. Yaƙin Boko Haram, ya je da kanshi ya same su, sun yadda a yi sulhu. Boko Haram fa suka yadda a yi sulhu. Sun ajiye makami kwana 21 a zo a yi sulhu. Ya ce ya zo ya gaya wa shugaban lokacin, Jonathan ne. Ya ce amma a nan jaridan ya ce she gwamnati ba ta yi komai ba. Amma akwai wata magana ba wurin ƙara ta ba ne. To ko Boko Haram za a aika musu malamai ne su musu sharhi a yi sulhu da su, sai sun doge a yaƙi sannan za a yaƙe su. Bagyu ne, ahlul bagyu, ba hiraba ba ce. Amma ko Boko Haram suna yin hiraba domin tara makamai. Kun gane bambancin? Domin da ka ba su kuɗin sai sake ka. Tun ba mu saka ilimi muka yi magani matsalar mu ba, sai dai a sa atifa. Atifa, wani son zuciya, son zuciya. Wallahi da son zuciya fa zai kai ka jahannama. Musulmi na kashe juna, an ce ka tsaya a raba, ka ce a'a, sai an kashe, sun kashe mu. To ai su ma sun kashe ku ne don kun kashe su. Kamar yadda za mu je daji mu ce kai, ya za ku kashe mutane ba su taɓa ku ba? Haka za mu zo waje mu ce za ku kashe mutane ba su taɓa ku ba. Amma yanzu an gane bakin zaren matsalar. Muna fata hukuma wanda ta nuna kuma, kaga hukuma tana so ta yi sulhu, amma kuma sai a samu wani malami ko wasu mutane su dinga wani ɓaɓatu ana sulhu da ɗan ta'adda. To kai ɗan ta'addan, kai ma ɗan ta'adda yana ganin ka ɗan ta'adda. Kamar yadda kake so ka kashe shi, da sun kama ka, kai ma me za su ma? Kashe ka za su yi. Kana so ka kashe su, suna so su kashe ka. To in wani ku ya kashe wani, dukan ku me? ‘Yan wuta ne. An gaya muku mutanen nan suna cewa an kashe mu, an duka wayannan kisa aka yi muna. Ka ce a'a, kuma ka san an yi musu kisan. Akwai inda za a tsayar da bus in an ga ba makiyayi. Nan da muka fara zuwa Jere, wani makiyaya biyu sun zo sun same ni, sun ce yanzu nan ma zuwa wannan taron sai da aka tsayar da su, aka fitar da su daga mota, sai da muka je aka yi belin wa'yansu. Kawai a gan makiyayi suke na sa kashe, a yanka. Saboda haka dole mu taimaka a bar yaƙin.
Wasu su ce, a kana taimaka ma makiyaya. Ba makiyaya muke taimakawa, mutanen gari muke taimakawa. Domin ka ga mutum na zalunci, ka kama hannun shi, ka taimake shi. Yan sha tsawon a zauna a yi sulhu, a yi komai da komai, a musu takardan ƙasa, a san su ma tukuna, a yi rehabilitating su kamar da aka yi mutanen Niger Delta. Yan Niger Delta suna nan, an yi su ma suke gadin bututu na ruwa na mai. To su ma da ke don sun saba da daji, in mun yi sulhu da su, in an yi forest guard, a ɗebo daga cikinsu. Don me? Don maganin tsagerun da ke ciki, domin kowane al'umma akwai ta. Ba ku ganin Bature da ya zo Najeriya sai ya samu daular Musulunci ta Usmaniya tun daga Adamawa har Sokoto, daga Kano har Kwara, ta mai yawa, ba zai iya mulkin ta ba. Amma Bature yana da wayo, ya ce, to tun da mun same su da tsari da sarakuna, sarakunan nan suke abunan ɗinsu juya su, na huta da wahalan mulkin wayannan mutane, bari in sa sarakunan in basu a sarakuna, su sarakunan su mulki mutane, mu kuma mu mulki sarakuna. Ba sarkin da yake a cire, ko ba ka ba? Indirect rule. Tun kai mutanen daji haka, manya-manyan su kai sulhu da su, ka taimaka musu, ka ba su bindiga, su kuma su danne maka wa, shikenan kare gari ya samu zaman lafiya. Sannan su kuma 'ya'yansu, akwai wani da muka je yake cewa shi abin da ya dame shi, 'ya'yan shi kasu zama irinsu, waya kansu su yi karatu. To wanda ya ce yana son, ai duk mutumin da ka raba shi da ɗan shi, to ka galaba shi. Ɗauko 'ya'yansu a sa karatu, kar su tashi bandits. Wai aikin nan da za yi, wannan shine ake bukatun hukuma ta shigo da basira ta yi. Shine lokacin da muke mulki, lokacin da muke mulki. Akwai wani ma babban security, wata rana na gaya mishi, na ce, kaga shekara 2 ya rage mulkin ne faɗi, shekara 2, mu yi ƙoƙari cikin shekara 2 nan za mu iya tsayar da wannan yaƙin, domin ba mu san wanda zai zo ba. Ina kun gane mu yan arewa, in kuɗi gare ka, kana can ka shagaltu da duniya. In mulki ya dame ka, kana can ka shagaltu da duniya. Ba ma tunanin al'umman nan mu taimaka mata. Haka muke. Sai dai wani ɗan abu can a ɗan jefa kuɗi ɗan kaɗan al'alistihya'in aka a ce ba a yi ba, ɗan abu can a ɗan jefa ɗan tama, kun gane? Amma haka muke, kowa daga shi sai yayan shi, sai mabiyan shi. Allah shirya da mu.
Malam ya ce ba su makamai su danne ƙanana in su ƙananan sun.
Eh, to an ka ce ka ba su
Shi malam, kana nufin su wa'annan 'yan ta'addan a ɗauke su aiki na gwamnati, a ba su makamai ko?
To ai Najeriya ba bidi'a aka ce ta yi ba, ta ba 'yan Niger Delta. Zan iya kiran maka sunan militants da yanzu da makamansu suna nan sun danne masu fasa mai. Me yasa a can aka yi, me yasa nan ba za a yi ba? Sannan su 'yan Niger Delta militant da suka tuba sun fi ka sanin ɗan ta'addansu, shi ma wayannan sun fi ka sanin wa. Sannan wai ba haka ba, akwai wani da muka je ya ce shi ya yadda zai maganin sata, kuma a gaban wani sole administrator ya ce lokacin da aka yi wani sata aka kamo, ban je na kamo na kwato muku ba. Ya yi ko? To ba shi na kita yi ba. To shi kuma gwamnan da ya yi wai zo ya zama laifi. Gwamnan da ya sa ɗan ta'adda ya kama wani ɗan ta'adda ya kwato makamansu, wai shi gwamnan ya zama laifi. Me yasa ya yi magana da ɗan ta'adda? Domin ɗan ta'adda ba a magana da shi, Fir'auna ne. Wani irin jahilci ne wannan?
Ma ga ko yaron da ke magana da su.
Wani jahilci.
Shi ma sun sa.
Jahilan jahilan mutane.
Isra'il ba abin da ta ƙi jini kawowa Hamas. Hamas ma suke cewa Hamas. Amma da suke son a fitar da 'ya'yansu, mutanensu, ya suka yi? Ba sai da suka yi sulhu ba? America da Taliban sun yi sulhu. Sai daga bakin su ce muka, "We don't negotiate with terrorists." Baka ga terrorists ba ne, shi sa you don't negotiate. Sannan kuma shi victim din shi ke fara negotiating. Yau kana tafiya a mota, sai barayi armed robber suka tsayar da kai, kai ne number one da zaka fara negotiating, ko ba ka ba? Ko zaka ce kai barawo? In zaka fara pleading, ka fara negotiating. To in har shi victim ya yi negotiating, to ya shi kai kana can zaune zaka ce ba zai negotiating ba? How? Wani kisa ke bayan labari, wasu mutane ne kwanan nan suke tafiya, sai armed robbers suka fito. Da armed robbers suka tsayar da su, sai suka ce, "Ina kuka ɓace? Ai muna kewa ku, yadda Allah ku dawo." Domin da banditry ya zo, sai armed robber shi ma ya zama yana tsoron wa? Armed robber na tsoron bandit. Musiba kan musiba. Saboda haka alhamdulillahi mun gane al'amarin nan ana iya warkar da shi nan take, amma a ɗauki matakin da za a warkar da shi. Amma cewa a yaƙi, shin yaƙi na da amfani? A sosai mana. Gwamnati tana da soja, tana da ɗan sanda da DSS. Dole ya zama gwamnati na da ƙarfi kuma tana da shin dole. Amma in al'umma ke faɗa, to ba ƙarfi bane ke maganin shi. Sulhu gwamnati take yi in al'umma na faɗa. To al'umman nan faɗan kuma yana so ya fito ya shigo cikin gari, kun lura, ya zama faɗan ƙabilanci, kowa ya tashi. To Annabi ya ce, "Da'uha fa innaha muntina," ko wani kuka ce fa innaha khabitha. In dai kana kirarin kai musulmi ne, da'awan ƙabilanci, wai ba wata kabila mai sharaf sai mai imani, babu ita. Ku duba ku gani, Annabi Musa da Bani Isra'il da ƙarshen ce ce mai rabbi furuq baini wa bainal qaumil fasiqin, ko fa furuq baini wa bainal qaumil fasiqin. Annabi Musa yana roƙon Allah ya raba shi da mutanen shi Bani Isra'il, mutane fasikai. To wani Bani Isra'il zai ce maka yana daga kai ne zuriya Annabi Ibrahim, fasikan mutane. Duk annabin da zo sai kun faɗe shi, sai kun kama shi, kun kashe shi. Isa alayhi salam ya kare da su, duk suke mu'amala kashe shi, Bani Isra'il. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga tsatson Quraish, amma Quraish ɗin nan da ya ce antum tulaqa, ai yaƙin shi suka yi, sai da suka ga uwar bari suka musulunta. Sai Quraish ba zai zo ya ce maka wai ni ina da wata daraja. Wace daraja? Sai da ka yaki manzon Allah, sai da kaga baka da mafita sannan ka me. Sai Quraish ba za su ce mana wai su suka kawo musulunci ba. La, ba wata kabila da tafi wata kabila. Inna akramakum indallahi wa imani. Saboda kan kai bani Adam ne, ka ji kanka kamar yadda kowa ke ji. Bani Adam ne kai ma, dan Adam ne, kuma dukkan ku kullukum min Adam wa Adam min turab. Amma dinga fankama mutane, baka san za su kare ba. Manzo Allah alaihi salatu wasallam ya ce ma Bani Hashim, kada mutane ran tashin kiyama su zo mun bil a'mal, wannan yayi jihadi, wannan yayi azumi, wannan yayi kaza, suna wuce sirat fit fit, ya kuma ku zo muna a nahnu ahlul bait. Yace la, wanda aikin shi bai sa ya wuce sirat da wuri ba, wai dan yana da nasabi da ni, ba zai sa ba. Kai aiki shine musuluncin gaske, ba wannan musuluncin da suke wani fankama wayan su ya ce wani sharifi ya zo, ku zo ku tara mai kuɗi, wai shi sharifi. Kai ma sharifi ne in kai mumuni ne, kai ma sharifi. Kuma dole ya soka kamar yadda zaka so sauran. Innamal mu'minina ikhwa. Allah shi da mu. Saboda haka mu cire kabilanci. Kabilancin nan bai da wani amfani.
Ba wata kabila da tafi wata kabila, duka ɗaya muke. Imanin mutum ake dubawa. Quraysh ga Abu Lahab, Quraysh ga Abdul Muttalib. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abi Talib yayi ya musulunta, ya ce bal ala millati Abdul Muttalib. Me Abdul Muttalib? Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kakan shi. Na tsaya kakan ne dan kawai ne, dan ba mai musu wannan, ko akwai mai musu? Eh. Allah shi da mu. Eh. Fath Makka, eh. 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 Sosai sun kashe su, ai sun kashe, ko ba su kashe mutane ba? Su Quraysh ba su kashe musulmai ba? To in ana yaƙi ne jama'a da jama'a, to kullum man mata fa huwa hadar, ba maganar qisas. Amma in hiraba ce, armed robbers ne, ba su da wani abu, barayi ne kawai, wayannan in an kama su, dukan su jama'a da aka kama sai a kashe. Shine bambancin, shine an sanka. Shigan da muka yi muka gane cewa ba hiraba ba ce, hiraba ala ce ta samun makamai. Shi yasa wata wani lokaci nake cewa, kun ga wata rana ina zaune a gida, wani ɗan sanda ya zo mun daga Zamfara, ya gaya mun yadda da kyar ya sha. Ya ce akwai post na soja, su kuma 'yan sanda. Sai aka kama wani makiyayi a kasuwa, aka kawo ma 'yan sanda. Makiyayi ya je kasuwa aka kamo shi, sai 'yan wanshi suka zo kan mashin da yawa. Ya ce shi abin da ya tsirar da shi kunyan gona, domin mashin bai iya haka, ya samu wani kogo ya laɓe. Amma ce duk waɗanda ke wurin nan sai suka kashe su. Wannan fa soja da 'yan sanda. Na biyu, wani ya zo ya ce da aka kama shi aka biya kuɗi, ya zo ya biya kuɗi, sai ya zo ya ce abinda suke magana wai yanzu bindigan kakkaɓo jirgin sama wai shaida me su suke ƙoƙarin, wai sun tsula mai kuɗi domin suna son sai anti-aircraft missile. Ma'anar shi, in akwai hankali, in ka matsa musu da yaƙin nan fa, ba wai za su tsaya inda suke ba ne, za su ci gaba. Jirgin nan ma da kake buka abin nan, za su nemo mai maganin shi. Za ku tsaya a hankali a shiga cikinsu a mai da su mutane. Sannan kuma don ba mu da yaƙini da imani da addini nan namu ne, in ba haka ba mu cikin ɗan shekaru kaɗan mun ga aikin shi. Me kawai malami za a yi kaje musu tafsiri kawai. Yanzu muna zaune nan, ba kuna samun fa'idan sakina na zuwa ba, mala'iku na, don muna ambaton Allah ko? To su ba su da wannan. To ya za ka haɗa rayuwarka kai da shi? Ka je ka buɗe musu darasi na addinin Musulunci, su ma mala'iku su kewaye su, Allah ya sauka musu da sakina. Nan zai gane cewa kai, ina ɗaukar ran da Allah bai ce ɗauka ba, ina cin dukiyar da Allah bai ce ba. Nan zai gane. Amma yanzu na daji, kai kawai sai dai ga bindiga ka. An yi bayani, gwamnati ta ƙi gane. Amma yanzu gaskiya mun ga alamun gwamnati tana ɗaukan mataki. Matsalar mu yanzu, za a ce ma gwamnatin Zamfara ita kaɗai ta rage. Na Katsina daga lafazan shi ko kamar ya me ya sauko. Na Zamfara kaɗai ya rage. Wani lokaci don siyasa ne ba to ni dai kullum ina yaƙin barayin daji don mutane su soka su, kuma mutanen ba su san cewa baka da askara wanda za su iya yaƙin ba, bai sani ba.
Kana da askarawan da za su kare ka, ka wuce hanya, amma baka da askarawan da za su iya yaƙi irin yaƙin sunkuru. Yaƙin sunkuru ne. Sannan Allah ya taimake mu da su, ba irin Boko Haram ba ne, ba su da wata muguwar aƙida, kuma suna girmama malamai. Ko ‘yan Boko Haram na girmama malamai? Ba su da makiya kamar wa? Kun ga bambanci? Bambanci su da Boko Haram kuma, su da kansu suke cewa mun gaji, muna so mu bari, amma in mun aje makaman nan za a far muna. Saboda haka suna neman wanda zai sa a ajiye. Saboda haka su sun karkato, suna son zaman lafiya, ba kamar Boko Haram ba, sai an je an same su kamar yadda shugaban kasa ya je same su. Wannan da kansu suke so.
Na karanta wani narrative da kake pushing ka. Wannan last statement ina jin shi ne suke. The fact that yes, sun gaji da yaƙi nan, suna su bata, kuma gwamnati tana cewa they need to push harder to subdue them. Shi ne problem ɗin yake kenan. To shi yasa lokacin da shi Christopher Musa yake CDS, yi ƙoƙari ya build on that narrative domin a samu wani ɗan arrangement da zai sa su bari. Sai maza maza aka yi wannan issue ɗin, su kuma su da shi.
Mutane, tsaya.
Sai
Tsaya. Ina kowa ya sani, tsakar rana Amerika ta ƙirƙiro muna ƙarya cewa muna kisan kiyashi na Kiristoci a ƙasar nan, ko bata ce ba? Kuma za ta kawo hari. Gaya mun wani babban Kirista da ya fito ya ce wa Amerika wannan ƙarya ne. Akwai shi? Wai me yasa mu ƙasar mu ba mu da basira? Amma yanzu da aka ɗauko shi aka sa shi shine minista nawa na tsaro, ko da ba zai shine Kirista ne ke da ministrin tsaro ba? Yanzu Amerika na da maganan cewa ana kisan Kirista? Suna da magana? Saboda haka gwamnati ta yi wayo, tunda kun ce muna kashe ku, to gashi nan ministry an baku. Amma su ɗin sun tsaya sun nuna ma Amerika cewa ba a yi. Ina wayannan manyan-manyan fastocin na Lagos masu mega churches, sun fito sun ce ba a yi? Ina manyan 'yan siyasan su, sun fito sun ce ba a yi? Sannan mun ce muku zaman lafiya shine magani, ba yaƙi ba. Na farko da aka ce Amerika za ta zo har arewa, a cikin yan arewa musulmi suna tafi, Amerika za ta zo ko ta yi mana magani. Ta ai Amerika da ta ce za ta zo, ba ruwanta da ma kai ɗan arewa, ta zo wa Kirista ne. Saboda ka murnan ka ta koma ciki. Amerika ba ce za ta zo kai ɗan arewa da ana kashe ka ba, Kirista ta zo ba. An ce ai sulhu, kuma sulhun nan zai yi, kuma gwamnati ta shigo zai fi ƙarfi. Ce a an samu yanzu ne yaƙi wanda ya wani yaƙi iya. Ina suke lokacin da suke da uniform ake kisan mutanen? Ina suke? Kai, duk abin da zai sa a kulle makarantu tun daga Adamawa har Sokoto, a kulle makarantu tsoron za a yi sata, kai wannan abin ƙarami ne? Ƙaramin dodo ne? Daga nan za ka gane cewa fa akwai dodo a cikin daji. Me maganin shi? Mu je bi izzatillah, bismillah, wallahi za mu yi maganin shi. Ta ma ba kwa so a shiga a kai a koyar da su addini. Mun fara shiga a yi musu kira su, ana nuna musu kullum tafsiri. Ba ku ga muna sa mutum na tarda musu da ba wajen ba su jin Hausa ba ne fa.
Domin mutum yawanci in ya ji mai yaren shi kuma yana ƙara duk ƙoƙarin canja su muke yi. Wannan ƙoƙarin da muke, kaji wani ya ɗauke an ciccire segment an saka a rediyo suna ji, kaji wani na ya damu. To, don sun rena wai addini, suna ji addini ba zai magani abu ba. Alhali al'amarin addini ne, da mun shiga mun koya musu addinin Allah, ba za su zama kamar yadda suke ba. Daɗin da muke ji, har yanzu ba su ɗauki waccan muguwar aƙida ba, shine daɗinmu. Saboda haka muna fata gwamnoni za su sassafta, kuma wayannan malamai masu ɓaɓɓatu, wai su masu ɓaɓɓatun nan, inda wai za su fito da kansu su shiga daji su yi yaƙin, zan ce eh, ka je ka yi, ko ka ɗauko 'ya'yanka ka kai. Amma kana so ka tsaya kawai kai hura wuta, wai 'ya'yan wasu su je su mutu. Nan Alhaji Salisu, ɗan shi Sanusi, Alhaji Salisu da kuke gani, direba malam, aka musu kwantan ɓauna suka kashe su, su 11. Nawa suka kashe? Kawai dinga ɓaɓɓatu. Allah ya shirya da mu. Wa alaikum assalam.
Sai ɗaya ya ce kuɗin ya mace, suka nemi alƙali sai so bayan ya fito, kuɗin ashe yana nan da cewa sai gani wannan 6 years nan da ya sabe ya halatta mai ciwon kuɗin ne.
A bai halatta mishi ba, bai halatta mishi ba. Amma shi wani irin ganganci zai yi? Na ɗaya ga haramun, kuma ga sijin, sannan kuma duka zo kuma zero. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane biyu za su iya rigima, amma ɗayan ya fi zaƙin baki. Alhana bi hujjatihi, sai in ɗauki haƙƙin wannan in bashi don bayani. Ya ce to in na irin haka, dukiyan nan da na ba wannan mai zaƙin baki, wuta na bashi. Yani don ka iya yin lauya, to ba ya halatta maka dukiyar da aka baka. Wannan hadith kuma ya nuna manzo Allah alaihi salatu wasallam bai san gaibo ba, domin mutane biyu sun zo suna rikici, ba zai san waye yake da gaskiya ba, zai yi da zahirin da Allah ya ce yayi. Da wurin yin zahirin nan sai je ɗauki dukiyar wani ya ba wa ne. To wannan in ta kasance ba haƙƙin shi ba ne, wuta yake ci. Allah ya tsare mu daga dukiyar haramun.